Sunana Honorable Abdulrazak Tahir Kaita. A matsayina na shugaban wannan ƙungiya na jihar Katsina, zan fara ne da yin tarayya da kowane irin matashi na ƙasar nan wurin alhini da nuna damuwarmu bisa halin da muka wayi gari muka samu kanmu a matsayin matasa da kuma halin da muka samu ƙasarmu a ciki baki ɗaya. Yau a Najeriya an maida matashi bawan 'yan siyasa, sai dai a yi amfani da shi wurin yaƙin neman zaɓe, aikin zaɓe, a kasa, a raka, a tsare, a jira, ko kuma wurin faɗan siyasa, ko cin mutuncin wasu da sauransu. Amma matashin Najeriya ba shi da wata dama da wannan tsarin shugabanci da shugabannin namu suka tanadar masa. A dalilin haka muka yanke shawara ta kafa wannan ƙungiya mai albarka ranar 15 ga watan Agusta 2024. Alhamdulillahi, ranar 9 ga watan Satumba 2024, Allah Subhanahu wa ta'ala ya azurta mu da samun certificate na Youth Club slash Association na jihar Katsina mai registration number KTSG/YC/6959 da sunan Tafiyar Matasa Forum. Mun gina wannan ƙungiya bisa tsarin mai inganci wanda ke da kamanceceniya da jam'iyya a kowane mataki na al'umma. Duk abin da ake yi a harkar zaɓe, matasa muke yin shi. Mu ne support groups na campaign, muke zaɓe, mu ne agents, mu ne presiding officers, mu ne polling clerk, mu ne security agent, mu ke sata akwatin zaɓe da sauransu. Amma daga wannan lokacin muna ba da tabbacin da kuma sanar da al'ummar Najeriya cewa mu matasan Najeriya mun daina bauta wa kowa a harkar siyasa sai kanmu, mun daina. Har ila yau muna da tsarin sauyawa daga ƙungiya zuwa jam'iyya, wanda yana ɗaya daga cikin dalilan da ya sa muka fice daga jam'iyyun daban-daban domin mu zo mu yi wannan jam'iyya. Lalle wannan gwagwarmaya ba mu fara don mu daina ba, har sai mun yi nasara da ikon Allah. Muna kuma ƙara nazari mai zurfi da tsare-tsare kan yadda za mu yi hulɗa da sauran ƙungiyoyi masu aƙidu irin namu a ciki da wajen jiha domin ganin yadda a zaɓe na 2027 za mu kawar da wannan damejin shugabanci, insha Allah. Ina kuma kira da babban murya ga matasa na wannan jiha mai albarka, jihar Katsina, da mu haɗa kanmu, mu jajirce, mu cire son zuciya, mu ji tsoron Allah, mu sa yaƙini Allah Subhanahu wa ta'ala shi ke yi kuma zai yi mana da yardarsa. Sai kuma mu yi aiki. Daga ƙarshe sai mu bi da addu'a. Ina jawo hankalin duk wasu masu ruwa da tsaki na matasan jihar Katsina, tun daga 'yan siyasa, masu ilimi na addini da na zamani, 'yan kasuwa da kuma uwa uba masu jini a jika. Kowa ya farka, mu tashi tsaye domin ganin cewa mun maido martaba da darajar wannan ƙasa tamu mai albarka, Najeriya.